Ya gida? Alhamdulillah.
Mu je, mu je. Mu je, mu je, mu je, mu je. Mu je gaba ɗaya, mu je.
A mota ne na tuna. Na'am. Bari in baka. Ba ku zo da Ibrahim ba? Ba ku zo da Ibrahim ba?
Abokina, ku dawo baya da
Excellency, the Executive Governor of State, Lawal Dare, Your Excellency, the Executive Governor of Bauchi State, who was ably represented by his deputy at this for the visit.
Babba ya, nan da
Sauran manya-manyan baƙi, mai girma Khalifa Sheikh Ibrahim Dahiru Usman Bauchi, a wannan safiya ta ranar Asabar yau, babban tawaga ne ta zo daga jihar Zamfara domin gabatar da ta'aziyya na wannan rashi da aka yi a wannan gida da ma ƙasa baki ɗaya. Kuma al'ada ne na gwamnatin jihar Bauchi da ƙarƙashin Sanata Bala Muhammad, mai girma baƙonmu, na cewa tun da aka yi rasuwa na Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, gwamna da mataimakinsa suke kasancewa a wannan gida domin kasancewa sun nuna alhininsu da kuma girmamawarsu da suke da shi ga shi Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kuma a yanzu haka shi mataimakin gwamna wanda yake wakiltar gwamna domin halartar da zuwa wannan ta'aziyya ya kasance tare da wasu manya-manyan shugabannin gwamnati da suka haɗa da PPS da kwamishinoni a nan da suka haɗa da Right Honorable Danlami Kawule da Honorable Abdullahi Binni da wasu daga cikin su da yawa a nan da suke ciki domin su halarce ka kuma su maka rakiya zuwa wannan ta'aziyya naka. Mai girma Sheikh Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, mai girma gwamnan jihar Zamfara ya kasance a wannan gida naku domin gabatar da ta'aziyya tare da wasu shugabanni na jihar Zamfara da shi ma ya zo da su, wanda ya gwada cewa jihar Zamfara kamar tana jihar Bauchi ne a yau, tun da in ka ce ga gwamna, ga SSG, ga wasu kuma aminan gwamnan ma duka suka kasance a wannan gida naka domin gabatar da wannan ta'aziyya. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu roƙi mai girma gwamnan jihar Zamfara domin ya gabatar da ta'aziyyarsa. Your Excellency, sir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau na zo wannan gida mai albarka don na yi ta'aziyya na babanmu da Allah ya ɗauki rayuwarsa. A lokacin da Sheikh ya rasu ba na Najeriya, na yi tafiya. Sai Shekaran jiya na dawo, da na dawo na wuce gida. Bayan na gida na ga yau ya kamata duk abin da nake yi na bari na zo na yi ma ɗan uwana ta'aziyya bisa ga wannan rashi da muka yi. Duk da bana nan da abin ya faru, na tada tawaga daga Zamfara don su zo wannan gida su jajanta mana baki ɗaya, wanda na yi magana da ƙanina kuma ya tabbatar min da cewa sun zo sun wakilce. Da yau na zo da kaina kamar yadda aka faɗa da sakataren gwamnati da sauran aminaina don na tabbatar da cewa na sauke wannan nauyi na wannan ta'aziyya. Alhamdulillah, yau mun shigo na sauke wannan nauyi yau. Muna roƙon Allah, Allah ya Sheikh rahama. Wannan babban rashi ne ba ma a nan Bauchi ba, ba ma Najeriya ba, duk duniya. Saboda irin rawar gani da ya taka na faɗaɗa addinin Musulunci a duniya baki ɗaya. Muna mai kyakkyawan zato cewa Allah zai mashi rahama kuma yana aljanna. Allah ya ba mu dangana baki ɗaya. Abin da ya bari, Ubangiji Allah ya albarkace su. Muna godiya wannan shi makasudin zuwa wannan gida a yau, alhamdulillah.
To, masha Allah, muna godiya da girma gwamna da ta'aziyya da ka a yau a wannan gida. Ba tare da mu gayyaci Sheikh Khalifa Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi domin ya gabatar da addu'a kuma da godiya ma wannan ziyara da kawo kafin mu gayyaci mataimakin gwamna, wanda shi ne zai gabatar mana da godiyar shi kafin kuma ba wajen makwancin shi Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم. Mai girma gwamnan jihar Zamfara ɗan uwanmu, mataimakin gwamna da yake wakiltar gwamnatin Bauchi da sauran jama'a da mai girma gwamnan Zamfara ya zo da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika daga ran da abun ya faru, ni na ga missed call na gwamna, to amma da yake can inda nake network ɗin bai tafiya sosai. Kuma alhamdulillah, kamar yadda ya faɗa, ya turo iyalan Zamfara gaba ɗaya daga Zawiya sun zo daga sun ɗauko ko mutane biyu daga kowace lokaci. Alhamdulillah, muna godiya da kulawa, Allah ya saka da alheri. Kamar yadda muka sani, mai girma gwamna yana daga cikin mutanen da suke kulawa da Sheikh, yakan kira waya kuma yana yin ƙoƙari. Kamar yadda jama'a suka sani, Shehu yana daga cikin mutane a Zamfara sosai sosai, jama'ar Zamfara. Mutane ne da kullum in an kawo ziyara, to za ga akwai mutanen Zamfara a ciki. To ranka ya daɗe, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Allah ya ba da lada a wannan zumunci da aka yi, kuma Allah ya saka muku da alheri. Muna godiya, muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Malam, kamar yadda ka sani, alhamdulillah, mu 'ya'yan Sheikh mu 82, alhamdulillah, ya bari. Wannan shi ne ƙaninmu na ƙarshe a cikin Muhammad Tayyib. Shi ne ƙaninmu na ƙarshe a cikin maza, da yake mata ne guda biyu a cikin shi. Amma da ba ka ci Qur'ani ne duk ne yana ƙoƙari. To, a ƙarshe, insha Allah, da zuriyarmu na Sheikh Jini da sauran almajiran shi gaba ɗaya, muna godiya da wannan kulawa. Allah ya saka maka da alheri, Allah ya taimake ka, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Zamfara ta daga cikin jihohin da suke cikin wannan fitina na zamani, muna roƙa maka Allah, Allah Ubangiji ya kawo zaman lafiya a cikin ƙasa, kawo maka zaman lafiya, ya dukkan fitinu.
Sani Sallah cikin assalamu
Amen.